Surat Yunus kamar yadda muka Surat Yunus kamar yadda muka faɗa a matashiyar bara cewa wannan sura ce da take karantar da mu tauhidi, kamar dai yadda surorin da suka sauka a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta Makka suke karantar da tauhidi. Sura ce da take magana akan gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da gaskiyar zamantowarsa annabin Allah. Take mayar da martani da hujjoji masu gamsarwa ga waɗanda suke inkari, suke yin musu ko jayayya akan annabcin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wannan sura tana ba da martani akan waɗannan. Sannan sura ce wacce ta yi magana akan abin da ya shafi tashin alkiyama da abin da ya shafi uluhiyya ta Ubangiji da cancantar abauta masa shi kadai ba tare da an tara shi da wani ba. Wannan sura kamar yadda muka faɗa tana magana akan waɗannan abubuwa. A wancan karo mun jijji abubuwa da dama da wannan sura ta yi tsokaci a kansu, wanda muka tsaya muka yi cikakken bayani akan ayoyi ɗaiɗaiku daga cikin wannan sura. A wannan karo da izinin Allah za mu ɗora akan inda muka tsaya, inda karatunmu ya tsaya akan aya ta 67, duk da cewa a aya ta 68 mun 68 ko? A aya ta 71, na'am. Aya ta 71. Mun fara karanta wannan aya, amma mun ce mu dawo kanta domin gaba ce wacce yana da kyau a ce ta kanta ne aka fara ba tare da an zoɓa ta ba. Kamar dai yadda ya kasance a bara, haka zai kasance a bana. Abubuwan da waɗannan ayoyi suke karantarwa, waɗanda za mu karanta, suna da alaƙa kai tsaye ga rayuwar ɗan adam, ga rayuwarmu ta yau da kullum, sawa'un rayuwarmu ta addini, rayuwarmu ta tsakankaninmu da junanmu, mu'amalarmu da junanmu, rayuwarmu ta duniya ko kuma rayuwarmu ta lahira. Abubuwan da waɗannan ayoyi za su karantar, bakin gwargwado za mu yi bayani a kansu bisa fahimta ta magabata, yadda malaman tafsiri suka yi bayaninsu, yadda malaman hadisi suka yi bayaninsu, yadda malaman fiqh da sauran malamai waɗanda suka yi rubuce-rubuce a cikin fage daban-daban na tarihi, ba tare da mun ɓoye abin da ya kamata a sani ba. Mun san cewa irin waɗannan bayanai sautari ba sa yi ma wasu daɗi. To shi kuma karantarwa ba ana yin ta ba ne don wani ya ji daɗi ko don wani ya ɓata rai. Ana yin ta ne don a faɗi abin da ya kamata a faɗa. Idan wanda yake faɗar gaskiya, wanda yake faɗar ƙarya baya jin tsoro, baya jin kunyar ya faɗi ƙaryarsa, to saboda menene wanda yake faɗar gaskiya shi zai ji kunya ko ji tsoron faɗarta? Babu shakka shi ya fi kamata ma ya faɗi gaskiyar da ya kamata ya faɗa. Domin wanda zai faɗi abin da Allah ya ce da abin da manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa, wannan shine yayi riƙo da ainihin madogara mafi ƙarfi, shine wanda yake samun taimako daga Allah Maɗaukakin sarki. Ayoyin da za mu karanta waɗanda suka shafi kissoshin annabawa guda uku da Allah ya bamu a wannan sura, Annabi Nuh, Annabi Musa alaihi salam da kuma Annabi Yunus alaihi salam, dukkaninsu suna karantar da mu irin wannan karantarwar ne, cewa mu fito mu faɗi gaskiya, kada mu ji tsoron wanda yake faɗa da gaskiya. Za mu tashi akan aya ta 71. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce watlu alaihim naba'a nuhin idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati Allah fa'ala Allah tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum ghumma thumma qdu ilayya wa la tunzirun. Watlu alaihim naba'a nuhin, ka karanta musu labarin annabi Nuhu, idh qala liqaumihi, yayin da ya ce wa mutanansa, ya qaumi, ya ku mutanena, in kana kabura alaikum maqami, idan tsayuwata a cikinku ko zamana a cikinku ya zama muku abu mai wahala ko mai wahalarwa, wa tazkiri bi ayatillah, haka nan wa'azin da nake yi muku da ayoyin Allah in ya zama mai wahalar da ku, fa ala Allah tawakkaltu, to ni ga Allah kadai na dogara. Fa ajmi'u amrakum, ku tara ra'ayinku ya zama ra'ayi guda ɗaya, wa shuraka'akum, ku tattaro ababan tarayyarku, thumma la yakun amrukum alaikum ghumma, sannan kada al'amarinku ya zama a ɓoye a tsakankaninku, thumma qudu ilayya, sannan ku gama da ni, wala tunzirun, kada ku saurara mu. Bayan Allah madaukakin sarki a ayoyin da suka gabata ya gama ba mu labari, ya gama tabbatar da abin da ya shafi uluhiyar annabi, uluhiyarsa da kuma annabcin annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da kuma ba da ansa ga shubuhohi wanda makiya addinin musulunci suke faɗa a wancan lokaci dangane da annabi sallallahu alaihi wa sallama na zarginsa da cewa shi mai sihiri ne ko zarginsa da cewa shi. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya gama bayar da ansa akan dukkan waɗannan abubuwa, sai kuma bayani ko akalar bayani sai ta karkato zuwa ga ƙissoshin annabawa. Ƙissoshin annabawa Ubangiji maɗaukakin sarki ya ba da su a wannan sura bayan ya faɗi abubuwan duk da ya faɗa saboda wasu dalilai. Abu na farko, duk lokacin da mai bayani yake bayani akan wani ilimi guda ɗaya, to idan bayaninsa ya yi tsawo jiya, saboda kasancewar abin da yake ta faɗa, idan yana so ya shigar musu da nishaɗi, ya shigar musu da karsashi, to sai ya canza nau'i na fanni ko nau'i na ilimi wanda yake bayarwa zuwa ga wani nau'i daban. To wannan zai sa ɗan adam ko mai sauraro ya ji sabon nishaɗi, ya dawo fil wajen sauraron abin da yake sauraro. To saboda haka bayan Ubangiji ya yi ta magana akan ad-dala'il wal bayyinat, akan uluhiyya ta Ubangiji da kuma annabci na annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai aka canza akalar magana zuwa ga kisoshin annabawa domin a samar da wannan kwaɗayi a zuciya, a fitar mata, a ƙara mata karsashi wajen sauraron abin da take sauraro. Abu na biyu, dan abin su zama abun koyi annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da shi da sahabbansa, su san cewa abin nan da yake samun su na ke ji daga abokan faɗansu masu faɗa da gaskiya, wannan wani abu ne da ya faru ga annabawan da suka gabace su, ba su kaɗai ya faru gare su ba. Idan kasancewa wani abu na musiba ya shafi ma wasu gabaninka, kuma waɗanda ma za su zo bayanka zai iya ya shafe su, to wannan wala Allah zai hankalinka zai
Kamar yadda
suke cewa al-musibatu idza ammat khaffat, musiba Sai ta yi maka sauƙi. Sabanin ka ji cewa kai kadai ne kake cikin wannan tashin hankali, to hankalinka zai fi tashi ya fi dugunzuma. Shi yasa a Khansa al-Khansa bintu al-Khansa, wanda aka kashe shi a lokacin jahiliya a cikin yaƙe-yaƙensu na jahiliya, take faɗa lokacin da take tuna shi, take cewa: yuzakkiruni tulu'u shamsi sakhran fa adhkuruhu li kulli ghurubi hawli ala ikhwanihim.
Sai na yi bakin ciki ba.
Waɗanda aka kashe musu daura da ni, to da babu shakka bala'in da nake ji tattare da ni zai sa in kashe kaina. Wato kasancewar akwai wasu tare da ita, su ma kuma irin abin da ya same ta shi ya same su, to wannan yana sanya musiba ya zama ta yi masa abin nan sauƙi. Falaula kasratul bakina hawli ala ikhwanihim laqataltu nafsi. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake nuna cewa wannan ka'ida a ranar gobe kiyama ba za ta yi amfani ba. Ranar da Allah zai jefa 'yan wuta cikin wuta, duk yawan su, kasancewar sun gansu da yawa a cikin wuta, sun yi tarayya da juna a cikin wuta, wannan ba zai kaffafa musu, ba zai sa su samu sanyi ko sassauci a cikin zuciyarsu ba. Allah ya ce: walan yanfa'ukum al-yawma idh zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. Tunda har kuka zalunci kanku a yau, kasancewar ku kun yi tarayya a cikin wuta ba zai amfane ku ba. Ma'ana wannan ka'idar da take amfanar ku a duniya, a nan lahira ba za ta yi muku amfani ba. To dan Ubangiji madaukakin sarki ya sanya tasliya ga zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya sanya tasliya ga zuciyar sahabbansa, sai Allah madaukakin sarki yake bashi wannan kissoshi domin ya ji cewa abin da ya same shi to ya samu annabawan da suke gabaninsa. Kuma daga ƙarshe Allah maɗaukakin sarki su yake bawa nasara, waɗanda suke faɗa da annabawan nan su suke kaiwa ƙasa. Abu na uku, su kansu kafirai da masu faɗa da addini, yayin da za su ji irin waɗannan kissoshi, su ma ya kamata su ɗauki wa'azi, ya kamata su ɗau darasi, su san cewa duk yadda suka kai ga wauta, suka kai ga matuƙa wajen cutar da masu kira zuwa ga gaskiya, wannan ba zai kai su ko ina ba, domin daga ƙarshe dai Allah Maɗaukakin sarki yana ba da nasarar sace ga annabawa da waɗanda suka bi gwadabansu, suka bi tafarkinsu. Kuma daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki yana karya gadon bayan maƙiya addinin Allah. To lokacin da kafirai za su ji irin waɗannan ƙisoshi, shi ma wannan zai sanya waɗanda Allah ya nufa da shiriya daga cikinsu zuciyarsu ta karaya, su ji cewa ya kamata su zo su saduda, su miƙa wuya ga gaskiya. Sannan abu na huɗu, abin cikin abubuwan da wannan irin waɗannan kissoshi suke karantarwa, suna har ila yau karantar da mu cewa wannan Alƙur'ani ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne ya kirkire shi ba, domin irin abin da ya kunsa na kissoshi wanda Allah Maɗaukakin sarki ya labarta a cikin Alƙur'ani, ba yadda za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda ba karatu ya yi a gurin wani ba, ba wasu littafai ya so ya karanta ba, babu yadda za a yi ba tare da wahayi bai iya labarta su. To idan aka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karanta ayoyin Allah waɗanda suke kunshe da kissoshin labarurruka na wasu waɗanda suka rayu shekaru dubbanni baya, yana ba da labarin kuma ba tare da ƙari ko tare da tawaya a cikin labarin ba, wannan zai sa masu ɗaukan izina, musamman waɗanda suke da ilimin abin da ya wakana, su fahimci cewa eh, lalle wannan Alƙur'ani daga Allah ne, ba yin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Sannan kuma ga waɗanda za su zo daga baya, waɗanda za su bi tafarkin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, su ma sai su karanci darasi daga waɗannan kisoshi na annabawa, su san cewa takurawa da musgunawa da nuna ƙiyayya da za a nuna musu a cikin harkar da suke yi ta da'awa da abin da suke faɗa na gaskiya, kada wannan ya sa su sadu da su rusuna, kada wannan ya sa su ci baya, kada su yi tsammanin Allah ya rabu da su ne. Matukar suna riƙe da igiyar Allah, suna riƙe da gaskiya, to Allah yana tare da su. Komin daren daɗewa Ubangiji zai taimaka musu.
Ƙarshe abokan faɗansu su za su kai ƙasa, amma ba su ba ainihin masu kira zuwa gaskiya ba. Saboda haka waɗannan ayoyi ko waɗannan ƙissoshi da za mu shiga suna ba da irin waɗannan darussa. Allah Maɗaukakin sarki ya fara da kissar Annabi Nuhu alaihi salam. A cikin wannan kissa ta Annabi Nuhu da Allah ya faɗa a wannan guri akwai fa'ida kamar guda biyu. Fa'ida ta farko, Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana cewa mutanen Annabi Nuhu alaihi salam yayin da suka doge, suka cije, suka tirje a bisa kafirci da kuma faɗa da Annabi Nuhu alaihi salam da ƙaryata shi, Allah Maɗaukakin sarki ya gaggauto musu da azaba ta hanyar ya nutsar da su a ruwa. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi kissarsu domin ta zama izina, ta zama wa'azi ga su waɗannan kafirai waɗanda ainihin suke jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suke faɗa da tauhidi, suke faɗa da annabci. Abu na biyu, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana karantar da mutane Qurayshawa a wannan lokaci, yana karantar da su abin da ya shafi tauhidi, kuma yana gaya musu duk wanda ya saba wa tauhidi to ƙarshen sa Ubangiji zai ainihin azabta shi. To kafirai kuma suna gaggauto da azaba cewa idan har gaskiya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, to yaya har yanzu ga su nan, wane ya girma ya tsufa ya mutu ba abin da ya faru, wane ma gashi ne ya taso har ya tsufa ba abin da ya to me yake faruwa ne idan har abin da yake faɗa nan gaskiya ne? Saboda menene Ubangiji ba zai gaggauto da azabar ba? Shine Allah yake gaya musu cewa ga kisar Annabi Nuhu nan, su ɗau wa'azi, su ɗau darasi daga cikinta. Annabi Nuhu alaihi salam ya zauna cikin mutanensa 50 alf sanatin illa 50 ama, ya zauna shekara 50,000 yana yi musu wa'azi, yana gaya musu su bi Allah, su bi shi, su yi aiki da abin da ya zo da shi, su tsoron Allah. Suna ta kangarewa dukkan hanyoyin da zai bi, kamar yadda suratu Nuhu ta gaya mana, dukkan hanyoyin da zai bi na yin wa'azi sai da ya bi, amma duk da haka suka ci gaba da kangarewa. Dadewa azaban nan bata sauka a kansu ba bai hana ta sauka ba, domin daga ƙarshe bayan waɗannan shekaru da ya kwashe a cikinsu 50,000, Allah ya kawo azaba ɗin. Saboda haka dadewa azaba bata sauka ba, ba shi yake nuna cewa ba za ta sauka ɗin ba. Ƙarshe dai za ta iya sauka ɗin, kuma Ubangiji maɗaukakin sarki ya nuna ainihin gaskiyar al'amarin da ake kiransu zuwa gare shi ba tare da kuma sun yadda ba. Allah Maɗaukakin sarki a cikin waɗannan ayoyi ya ba mu kissar Annabi Nuhu, amma an gaya mana faifanta ne na ƙarshe. Kissar Annabi Nuhu tana da tsawo, ta ƙunshi abubuwa da yawa, amma a cikin waɗannan ayoyi sai Ubangiji ya ɗauko faifan ƙarshe na kissar Annabi Nuhu sai yake labarta mana. Faifan ƙarshe kuma abin da ya ƙunsa at-tahaddi, wato ƙalubale, ƙalubalen da Annabi Nuhu alaihi salam ya yi wa mutanensa bayan dogon gargaɗi da ya yi musu, bayan doguwar tunatarwa da ya yi musu, bayan daɗewa da aka yi suna cewa da shi maƙaryaci. Za mu ga a cikin wannan kissa da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar da Annabi Nuhu, an naɗe dukkan wasu fayafayai waɗanda suke da alaƙa da ainihin asafina, jirgin ruwa da Annabi Nuhu alaihi salam ya ainihin gina ko ya ƙera. Ba a yi mana bayanin suwaye suka shiga cikinta ba, ba a yi mana bayanin tufana ba, duk ba a yi mana bayanin waɗannan abubuwa bayani daki-daki ba kamar yadda suka zo a cikin wasu surori, kamar cikin suratul Hud da za mu shiga cikinta nan gaba. Duk Ubangiji ya naɗe wannan. An fito da faifan da yake magana akan ƙalubale da Annabi Nuhu alaihi salam ya yi wa mutanensa, domin wannan shi ake buƙata a yanzu a cikin wannan bayani da Allah yake. Ana magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallama da mutanensa da ya zo musu da gaskiya suka ce da shi ƙarya yake. Ya ce musu shi annabi ne, suka ce ba su yadda ba, ya za a yi Allah ya aiko shi a matsayin annabi gashi mutum. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauko musu labarin Annabi Nuhu alaihi salam da yadda ya sha fama da mutanensa, amma daga ƙarshe sai ya yi musu wani ƙalubale, wanda shi wannan ƙalubale ɗin shi yake ƙara tabbatar musu da cewa eh lalle Annabi Nuhu ɗin nan annabi ne, inda ba annabi ba ne ba zai iya wannan da ƙirji ya yi irin wannan ƙalubale ya cika baki haka ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauko mana faifan da yake magana akan wannan ƙalubale da yadda Annabi Nuhu alaihi salam ya nemi taimakon ubangijinsa Da yadda Allah maɗaukakin sarki ya tseratar da Annabi Nuhu alaihi salam da waɗanda suke tare da shi, duk da cewa su ne ‘yan kaɗan, kuma Allah maɗaukakin sarki ya kama makaryata ya halaka su, duk da cewa su suka fi kowa yawa, su suka fi kowa ƙarfi a wannan lokaci. Don haka za mu ga gaba ɗaya kissar Annabi Nuhu Allah ya taƙaita ta cikin ayoyi ‘yan kaɗan a cikin wannan faifai na ƙarshe. Allah maɗaukakin sarki ya ce watlu alaihim naba'a Nuhin, ka karanta musu naba'a Nuhin, labarin Annabi Nuhu. Annaba a cikin lugar Larabci idan aka ce annaba ana nufin alkhabarul azim, alkhabar al'azim, zu khabarin azim, labari wanda yake da girma. Amma yatasaalun anin naba'il azim. Kalmar naba duk sanda Balarabe ya amfani da ita to tana nufin labarin ba kankani ba ne, labari ne da ya kamata kai da ake so a baka ka tsaya ka saurara ka ji me ake so a gaya maka. Shi yasa Allah ce watlu alaihim naba'a Nuhin, bai ce khabara Nuhin ba. Ka karanta musu labarin nan babba mai girma na Annabi Nuhu alaihi salam. Qala liqaumihi, yayin da ya ce wa mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na. Ya ce ya qaumi, ya ku mutane na. Daga jin yadda ya kirawo su zaka fahimci cewa abin da yake so ya gaya musu akwai ainihin burbushin soyayya a ciki, akwai alama yana son su. Ta haka sai ya kirawo su da abin da zai nuna cewa suna shi ne, shi nasu ne, suna shi. Don haka ba cutar da su zai yi ba, abin da zai gaya musu alkhairi ne. Sai ya qaumi, ya ku mutane na. Za mu ga ba a faɗi mutanen Annabi Nuhu ba su da wani suna na musamman da ake kiransu da shi. Alqur'ani sai dai a ce mutanen Annabi Nuhu, al'ummar Annabi Nuhu, amma ba a bata wani suna wani a ce al'umma ce ta kaza. Domin a wannan lokaci babu wasu al'ummomi da yawa har da zai buƙaci sai an ware kowace al'umma da sunanta. Al'ummar ɗaya ce a wannan lokaci, ba ta buƙatar kuma a ca mata sunaye daban-daban tunda abu ɗaya ne. Don haka sai mu za mu ga irin wannan shi ta faruwa, sai dai a ce qaumi Nuhin wadhkuru iz ja'alakum khulafa min ba'di qaumi Nuhin, ce min ba'di qaumi Nuhin, ba a faɗe su da wani suna ba. Haka nan mutanen lokacin da Allah madaukakin sarki ya ba da labarin Annabi Salih, abin da yake ga mutanensa wadhkuru iz ja'alakum khulafa min ba'di qaumi 'ad. To a lokacin qaumiyya ɗaya ce, al'umma ɗaya ce, saboda haka ba su yawaita ba bare a ba kowanne sunansu. Ce ya qaumi, ya ku mutane na, in kana kabura alaikum maqami, idan tsayuwata a cikin ku, maqami zai ɗauki ma'anar daɗewa a cikinsu da yayi, kamar yadda Allah ce falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, ya zauna a cikinsu shekara 1000 ba 50. Duk lokacin da ka daɗe cikin mutane kuma kana faɗa musu abu guda, babu shakka za su ƙosa, za su ƙosa, musamman kuma in abin nan da kake faɗa musu abu ne wanda yake ba sa son su ji, abu ne wanda baya da daɗin ji a gurinsu, kuma ka daɗe kana ta faɗarsa, kana ta maimaitawa, kana ta faɗa, kana ta maimaitawa, babu shakka za su ji abin ya ginshe su, ya ishe su, ya kamata ka ƙyale su haka nan. Ce to daɗe wanda ne ina muku wa'azi, ina cewa ku bi Allah, ina cewa ku bar abin da kuke yi na bautar wani Allah, ku tsantsanta Allah da bauta. Idan wannan ya muku girma, ya muku nauyi, yana wahalar da ku wajen sauraro, shine ma'anar makami, zamana a cikin ko makami yana nufin hali wa sha'ani. Idan yanayin da nake ciki na zamantowar mutum mai so a bi Allah, mai so a bar bauta ma wani Allah, wannan yanayin da kuke gani nawa, har ma wanda ya sa nake cewa kuma ku zama kamar ni masu bautar Allah shi kaɗai, wannan kuna ganin ya muku girma, ya muku nauyi. Sauraka makami zai iya ɗaukan sha'ani wa hali, zai kuma iya ɗaukan makami ai lubthi wa qiyami fikum, ko dai yanayin da nake ciki, ko kuma a daɗewa ina muku wa'azi, ina cewa ku ba Allah, idan wannan ya muku girma, kuna jin cewa abu ne wanda ya dame ku. A wasu malamai suka ce kuma tana yiwuwa makami yana nufin tsayuwarsa a cikinsu yana musu wa'azi, domin a bisa ga al'ada musamman a wancan lokaci mai wa'azi tsayawa yake yi, masu sauraron suna zaune. An ce haka Annabi Isa alaihi salam yake wa hawariyun wa'azi, zai tsaya a tsaye Kuma ainihin suna zazzauni, domin wannan shi yake nuna cewa shi ne yanzu ma'aikacin, su yake yi wa aiki. Saboda haka shi ne mai ɗaukan wahalhalun, su hutu ya zo musu da shi. Haka lokacin da zai tsaya a ciki su suna lokacin da zai tsaya na wa'azi su a zaune suke. Lokacin da yake kai kawo, ya je ya kwankwasa gidan wannan, ya je ya halarci ainihin tarurruka daban-daban, ba komai yake so ba illa ya ga an karɓi saƙon Allah. Kaga shi aiki yake, cikin wahala yake, su kuma a zaune suke suna cikin jin daɗi. Abinda kuma ya zo musu abinda ya zo musu da shi, shi zai tabbatar musu da wannan jin daɗin, kuma jin daɗin da suke ciki ya ɗore. To babu shakka duk mutumin da ya saba da wani abu, musamman idan na addini ne, ya daɗe a kansa iyaye da kakanni, babu shakka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci haka nan ka fito da baina ashiyatin wa duhaha ka ce da shi ya bar wannan abin da yake yi, ya dawo ya bi wani abu daban da bai san shi ba, babu shakka wannan yana da wahala. Abu ne mai wahala, sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya so da shiriya shine zai bar abin da yake. Domin abin da zai yi tunani, abin da ya daɗe a kansa, iyayensa, mahaifansa su shi suka yi har suka mutu, kakanninsa shi suka yi har suka mutu, kakannin iyayensa shi suka mutu a kai, kuma wani zo ce a bar wannan abun ba kyau. Idan ya tsaya ya tunani sai ce, a to wannan maganar fa abin da take nunawa kenan iyayena ba daidai suka yi ba, sun mutu akan bata, kakannina akan bata suke. Sai ya ji cewa in ya yarda da wannan kiran da ake masa, kenan ya yarda iyayensa batattu. Kaga sai ya ga to ko da ya yarda iyayensa batattu ne, gare ya yaki wannan magana, gare ya yaki wannan abu. Saboda haka babu shakka wa'azin da Annabi Nuhu alaihi salam ya zo musu da shi dole ne su ji abu ne wanda yake mai nauyi a kansu. Shi yasa Annabi Nuhu yake ya musu, in kana kabura alaikum, kabura alaikum, ya muku nauyi, sa'uba alaikum wa thaqula alaikum, ya muku nauyi, kuna ga ba za ku iya karɓa ba, ba za ku iya bi ba. Wa tadhkiri bi ayatillah, da wa'azin da nake yi ina karantar da ku ayoyin Allah. Kuma babu shakka kamar yadda kowa ya sani cewa idan mutum ya saba da duniya da jin daɗin duniya, babu abin da yake so illa ya hole, ya hore, ya more a wannan rayuwa ta duniya, babu shakka ba zai so ya riƙa jin abin da yake da alaka da mutuwa, abin da yake da alaka da azaba, wuta, jahannama, kabari, ba zai so ba. Shi yasa za ga dukkan wasu wanda suke yan duniya ba sa son su ji wa'azi, domin ana wa'azi za a taɓo lahira, za a taɓo maganar azaba ga wanda ya karkace, za a taɓo kaza, za a taɓo, to wannan abubuwan su kuma baya gaban su, haka dole ya musu nauyi. Annabi Nuhu alaihi salam kamar sauran annabawa, kamar sauran masu wa'azi, shi ma zai faɗi ayoyin Allah ne gaba ɗaya, zai faɗa musu abin da ya shafi daɗi, abin da ya shafi kuma wahala, zai gaya musu aljanna, zai gaya musu wuta. Abu shakka ba za su so jin wannan ba. Ka zo ka samu mutane waɗanda suke cikin holewarsu, ainihin da fantamawarsu, ana cin haram da halal babu bambancewa, ka zo ka ce za ka yi musu maganar lahira, za ka yi musu maganar azaba, za ka yi musu maganar wuta, abu shakka ba za su ji daɗi. Dole ne su ji wannan abin da kake faɗa ya yi musu nauyi. Shi yasa ya ce wa tadhkiri bi ayatillah, da wa'azin da nake yi muku, da tunatarwar da nake yi muku da ayoyin Allah, umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna da nake yi, idan shi ma ya muku nauyi, fa'alallahi tawakkaltu, to ga Allah na dogara. Wasu malamai suka ce wannan jumla ita ce jaza'u shart, in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayatillah fa'alallahi tawakkaltu, shine jawabin, to ni ga Allah na dogara. Kamar Annabi Nuhu alaihi salam a nan yana musu, yana hannunka mai sanda, yadda ya ga irin kiyayyar da suke nuna masa, da gabar da suke nuna masa, da hanzarin da suke yi na su ga sun gama da shi, ya fahimci cewa lalle lalla suna shirya masa wani sharri. To sai yake gaya musu cewa ku je ku shirya sharrin duk da za ku shirya, abin nan da nake faɗa kuna gaya muku nauyi, to ni ga Allah na dogara, abin da duk za ku shirya ba zai cutar da ni ba. Annabi Nuhu alaihi salam ba wai yana nuna musu cewa a lokacin ne ya dogara ga Allah ba, a'a, daman can mai dogara ga Allah. To amma a yanzu tunda ya yi hasashen cewa sun fagaji da shi, to duk lokacin kuma da masharranta miyagu suka gaji da mutum, za su yi ƙoƙarin ya za su kawo ƙarshen sa. Saboda haka ci tunda kun gaji da ni, babu shakka akwai tunanin ya za ku ga ƙarshe na, To ku sani a shirye nake, domin alallahi tawakkaltu, ga Allah na dogara. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan alallahi tawakkalt jumla ce i'tiradiyya, wato ba ita ce jawabu sharti ba. Jawabu shart shine fa ajmi'u amrakum. Fa alallahi tawakkalt jumla ce i'tiradiyya, jumla ce mu'tarada tsakanin jaza'u shart, tsakanin ash-shart wa jaza'uhu. Haka yana ce musu na dogara ga Allah, in har abin da kuke ganin na ke faɗa ya muku nauyi, fa ajmi'u amrakum, to ku tara ra'ayinku guri guda. Ajmi'u amrakum. A nan za mu ga Annabi Nuhu alaihi salam ya kalubalance su da abubuwa biyar waɗanda ya bi su daki-daki daga mafi sauƙi har zuwa mafi tsanani, domin ɗabi'ar masharranci kenan. Zai fara yin tunanin sharri, zai fara daga mai sauƙi ne har ya kai ga na sama, ba daga na sama zai wo ƙasa ba. Ba zai yi tunanin abu babba ba na mugunta kuma ya dawo yana rage ba, sai dai ya dinga yin gaba. Haka ɗabi'ar masharranci take, mugu azzali. Saboda haka sai ya nuna musu to ɗabi'ar takun haka take, don haka ga abubuwa nan guda biyar ku ce duk ku yi. Ya ce fa ajmi'u amrakum, na farko ku haɗa ra'ayinku ɗaya, wato kada ma ku riƙa yin tantama, ku cutar da ni ko ka ku cutar da ni, ku yi min mugunta ko ka ku yi min mugunta. A'a, ku bar ra'ayinku ya zama ɗaya kawai, shine za ku yi mugunta. Wannan shine abin da lugar Larabci take nuna idan aka ce ajma'a ra'ayahu ala kaza, ma'ana ya yanke zai yi abu kaza bayan da yana taraddudi. Shine al'azmu ala fi'li shay'i ba'da taraddudi bayna fi'lihi wa ziddihi. Bayan da mutum yana kai kawo in yi ko ka in yi, to sai ya yanke abu guda kawai zan yi. To wannan shine ake cewa ajma'a alaihi, to ajma'a amrahu ala kaza. To idan da ra'ayyukan ku daban-daban ne, ko an zo mitin ma wani ya ce a yi kaza, wani ya ce a'a a ɗan saurara ɗan uwanmu ne, wani ya ce ku dube shi ya yi shekaru, wani ya ce a'a. Annabi Nuhu ya ce a'a, ku tsaya kan ra'ayi ɗai kawai. Ra'ayin kuma shine ku cutar da ni, kada ku fasa abin da kuka yi niyya. Fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum, wannan shine abu na biyu. Wa shuraka'akum ay ajmi'u shuraka'akum, ku tattaro ababen tarayya ku, dukkan wasu wanda suke da ra'ayi irin naku ma kuma ba sa cikin mitin mitin da kuke zama, ku kirawo su kuma su shiga su yi tarayya. Wannan ba ƙalubale ba? Ba ku kaɗai ba ma da yanzu kuka yanke abin ra'ayin cewa ku cutar da ni, ku yi bincike ma idan akwai wasu ba su bayyana ra'ayinsu ba, amma irin ra'ayin ku gare su, su ma su zo su yi tarayya. Har kullum aka yi tarayya akan abu, to za a fi jin ƙarfin yin sa. To ku yi tarayya gaba ɗaya. Wasu malamai suka ce wa shuraka'akum ana nufin gumakanku, ba kuna cewa suna cutarwa suna amfanarwa ba, to ku haɗa da su wajen cutar da ni. Ni na ce ba za a bauta musu ba, kuma ƙarya ne bautar tasu. To ku je ku nemi agajin su, su ma su sa hannu wajen cutar da ni, wajen a ƙulla min wani sharri. A kira'ar jumhur wa shuraka'akum ana karanta ta bin nasb. Wannan ita ce kira'a mashhuriya. Akwai kira'ar Yaqub da wasu daga cikin makaranta suna karanta ta birra wa shuraka'ukum. To ce wa shuraka'ukum zai zama wato atafi ne ba akan amrakum ba, zai zama atafi ne akan alwawu da take cikin fa'ajmi'u, sai zama fa'ajmi'u antum wa shuraka'ukum, ku da ma abokan tarayya ku duk ku haɗu ku haɗa ra'ayinku ya zama ɗaya. To kaga wannan tahaddi ne, ƙalubale ne na biyu. Sannan sai ya ce da su thumma la yakun amrukum alaikum ghumma, sannan kada al'amarinku ya zama a ɓoye, a'a ku fito ƙarara. Domin duk lokacin da mutum yake abu a ɓoye a ɓoye ba zai tsaya yi shi ba cikin nutsuwa. A'a, ku yi abin a cikin nutsuwa kuma ku fito ƙarara kan ma ku riƙa ɓoyewa. Ba na shayin cewa na sani din ko ku ji cewa na sani ko zan ɗau wani mataki na ya zan kare kaina ko in gudu. Domin kana tunanin ya za ka cutar da mutum, haka dinga yin abin a ɓoye kai ya sani, in ya sani zai ɗau wani mataki.
Ko ma ya gudu. To a'a, kar ku ɓoye, ku fito ƙarara, ku yi a cikin nutsuwa, hankalinku kwance. Thumma la yakun amrukum alaikum ghumma thumma qudu ilayya. Tayu idan sun abin nan sun yanke shawarar cewa za su yi masa din, za su cutar da shi. Daga baya wasu su ce to a dai ƙyale shi. Akwai yiwuwar haka ta faru. Ta ce a in kun yanke ku zartar, kamar yadda sahara suka gaya wa Fir'auna, faqdi ma anta qad, ka zartar da abin da zaka zartar, ka yi abin da zaka yi. Wato kada ma ku ce ko bayan an yanke, kun san a kotu akan yanke mutum hukunci a ce amma ba a zartar ba. To in kun yanke kawai ku zartar, shine maqdu ilayya, ba a ce maqdu alayya ba, domin akwai bambanci tsakanin qada alaihi da qada ilayhi. Qada alaihi ya masa hukunci amma ba lalle ya zartar ba. Qada ilaihi ya masa hukuncin kuma ya zartar. Shi yasa ce sun maqdu ilayya, ku yi hukunci, in kun yi hukunci kuma ku zartar. Kaga gaya nihaya koli kenan wajen ƙalubale. Sannan abu na biyar ce wala tunziru, kada ku saurara, kada ku yi jinkiri, domin ta iya yiwa bayan duk kun gama yanke hukuncin kuma kun kuduri aniyar za ku zartar, ku ce to a bari sai wani lokaci, ce za a zartar amma bayan shekara ɗaya ko bayan wata ko watakila zai gyara halinsa ko zai daina. A'a, ba na son ku jinkirta mu, in yanzu kuka yanke hukuncin kawai ku zartar. Me wanda yake nuna maka? Bahaushe ya ce kowa ka je ya ce a yi wasan jifa, ta taka dutse, ma'ana a shirye yake. Ya kamata masu hankalinsu su yi tunani, anya mai wannan maganar kuwa babu wani tare da shi wanda ya fi ƙarfinmu, ga shi dai shi kaɗai ne. Kamar yadda Allah ya ce kuma ‘yan waɗanda suka yi imani da shi fa ma amana ma'ahu illa qalil, ‘yan kaɗan ne suka yi imani da shi. To amma kuma yana fitowa ƙarara yana faɗa irin waɗannan maganganu, yana cewa ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, kuma kada ma a saurara, kada a jinkirta, a gaggauto da abin. Wannan zai sa masu hankalin cikinsu su yi tunani, eh lalle wannan mutum abin da yake faɗa ɗin nan ba banza ba, ya san abin da ya taka, yana tare da wata kuwa akbaru min quwwatina, tare da wani ƙarfin da ya fi namu. Saboda ita su kansu waɗannan kalmomi gudar alama ce, dalili ne wanda yake nuna masu, wanda yake nuna gaskiyar Annabi Nuhu alaihi salam cikin abin da yake faɗa. Yace in thumma qdu ilayya wala tunzirun, sai ya ce fa in tawallaytum.
إن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين.
To saboda haka sai yake gaya musu, ya ce to fa in tawallaytum, idan kuma har kuka juya baya, fa ma sa'altukum min ajr, to ban nemi wani lada a wajen ku ba, in ajriya illa ala Allah, lada na kawai yana gurin Ubangiji. Wa umirtu an akuna min almuslimin, kuma an umarce ni in kasance tare da musulmi, in kasance daga cikin masu miƙa wuya ga Allah. Ce fa in tawallaitum, mace in kun kasance dama kun juya baya, ba ku yarda da abin da nake faɗa ba, to ai kun riga kun sani kuma abin da nake cewa ku zo ku yi na addinin Allah ba biya da kuka yi ba, bare ku tuhume ni da cewa wani amfani nake nema tunda ba ku biya ni ba. Da a ce biya na kuke yi, sai ku ga cewa a'a ina ta nacewa ne akan abin da nake da wani ɗan amfani a ciki. To amma kuma kun sani ma sa'altukum alaihi min ajr, ban taɓa cewa ku bani wani abu na lada ba akan abin da kuke ba, domin wanda zai baka lada shine wanda ya saka aiki, ko kuma aikin nan ba ku kuka sani ba, don haka dan me zan yi tsammanin ku za ku biya ni? Wanda ya sani shi zai biya ni, in ajriya illa ala Allah, shi ya sa na aiki, aikinsa nake yi, don haka shine yanzu zai biya ni. Kuma idan ga wanda zai biya ka abu mai tsokan da ya fi na kowa, yau za ka tsaya ka yi ma wanda zai dan baka abin da bai kai karya ba.
Inda biya na za ku, me za ku bani? Hudamud dunya ne za ku bani, ko abinda zan ci in cinye a nan, abinda ba zan amfana da shi ba a lahira. يقول ابن آدم مالي مالي، فهل لك من مالك إلا ما أكلت فأبليت، إلا ما أكلت فأفنيت، أو لبست فأبليت، أو تصدقت فأمضيت. Dan adam, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, ce kullun cewa yake dukiyata, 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 dukiyata. Da an yi magana ce dukiyata, kuɗi na, jari na, kadara, kantina, kamfani na. Annabi ya ce fa hallaka ya ibn adam min malika illa ma akalta fa ablait fa afnait. Dan adam, akwai wani abin da zaka yi da'awar naka ne cikin duk abin da ka tara in ba dan abin da zaka ci a cikin ka ba ka kasayar, aw labista fa ablai, ko abin da zaka sa, tufar da zaka sa kuma ta tsufa, aw tasaddaqta fa amdai, ko abin da zaka ba da sadaka wanda shine zai bi ka can. To wannan shi ne kawai ka sanka a cikin dukiyarka ko mai ka mallaka. To duk abin da za ku bani bai wuce abin da za a amfana da shi ba, amma lada, gwaggwaban lada shine abin da zan samu a gurin Allah, kuma wannan shi nake hari ne, ba abin hannunku ba. Ce fa in tawallaitum fama sa'altukum min ajr, in ajriya illa ala Allah. Wasu malami suka ce shi kansa wannan jumlar ta gaba ita ma ƙarin fitar musu da tsammanin ko ya ji tsoron su ne. Domin me zai sa ka ji tsoron wani? Za ka ji tsoron wani saboda abu biyu: ko dai saboda kana gudun sharrinsa, ko kuma a'a, akwai wani abin da yake maka na alkhairi ya daina. Waɗannan abubuwa biyu su sa ka ji tsoronsa. To ayoyin da suka gabata, annabi Nuhu ya nuna musu baya jin tsoron sharrinsu, duk abin da suka yi niyya su yi. Saboda haka yayi ƙalubale, ya faɗi abubuwa biyar matakai matakai, tun daga cewa su zartar da abu, su kullaci abu ɗaya, su tara ma waɗanda suke da ra'ayi irin nasu, sannan kuma su yi masa hukunci, sannan kada abin ya zama a ɓoye, sannan su yi masa hukunci, sannan su zartar da gaggawa. Kaga ya nuna baya tsoron sharrin, baya tsoron sharrin. To idan kuma abin da ya shafi alkhairi ne, wato suna dan bashi wani amfani ne na duniya, to da can bai nema ba, ba kuma su bashi ba. To saboda haka akan me zai ji tsoron su? Babu sharrin da zai sa shi ya firgita, babu kuma wani alkhairi tsakaninsu na ungo-ungo da zai ji tsoron ya yanki. Daman miyagu azzalimai har kullum dama abin da suke barazana da shi kenan, makamansu kenan guda biyu, ko dai su cutar da kai, ko kuma a'a, in suna ɗan san maka wani abu su ce sun daina. Wannan shine makamansu, ba su da wani abu sama da wannan. Za su iya danne ka ba su cire abin da yake cikin zuciyarka na gaskiya su jefar da ƙarfi da yaji. Shi yasa za mu ga a tsawon tarihi abin da miyagu azzalimai suka yi amfani da shi kenan wajen yaƙi da masu gaskiya. Kamar yanzu ka ɗauki lokacin al'imamu Ahmad ibn Hanbal, yayin da daula gwamnati ke so ta tirsasa su shi da mabiyansa akan sai sun yarda da muguwar aƙidar nan mai cewa alƙur'anu makhluq, cewa alƙur'ani halitta ne kamar sauran halittu, ba wai magana ce ta Allah ba. Mu'tazilawa da miyagun malamai waɗanda suka shiga cikin fada irin su Ahmad ibn Abi Du'ad suka tsaya suka ziga ainihin al-Ma'mun cewa lalle lalle a kira malamai a tirsasa su sai sun bi wannan aƙida ƙarfi da yaji, a yi amfani da ƙarfin daula da ƙarfin mulki. Za mu ga abin da suka yi amfani da shi, wanda suka ga ba za su iya taɓa shi ta hanyar su cutar da shi ba, za ka ce to ai gwamnati tana taimakawa malamai, shi a hana shi. Kamar Affan ibn Muslim as-Saffar, ɗaya daga cikin malaman Imam Ahmad ne a lokacin da aka ga shi ba za a iya taɓa shi ba saboda ya kafu, in aka taɓa shi to gaba ɗaya garin zai kama da wuta. Sai aka ce to shi ai yana karɓar albashi daga baitul mali, a dakatar da albashinsa. Abinda suka yi masa shi kenan. Sai Imam Ahmad kuma lokacin da yake su ne matasa, a lokacin bai yi shuhurar da ya yi a baya ba, sai aka ce su waɗannan aje a kamo su, a ɗauro su da sasari, a sa musu sarƙa a hannu da ƙafa, a zo da su.
Aka kashe wasu, wasu aka azabtar da su, aka ɗaure wasu. To wannan shi ne makamin da dukkan wani mugu ya zai amfani da shi a kowane lokaci. Ma dai ya ce zai cutar da kai, amma dai ya ce zai hana ka abin da yake baka. To Annabi Nuhu ya ce to dukkan waɗannan makaman guda biyu ne ba za su yi aiki a kaina ba. Idan sharri ne to ku ɗauki mafi ƙololuwa ku yi min. Idan kuma kuna jin wani abu da za ku hana ni, to ai daman kun san ba ku bani, ban taɓa cewa ku bani ba. Ma sa'altukum alaihi min ajr in ajriya illa ala Allah wa umirtu an akuna min almuslimin, kuma an umarce ni in kasance cikin musulmi. Wannan shi yake nuna maka addinin annabawa gaba ɗaya shine al-islam, kamar yadda Allah ce inna ad-dina inda Allah al-islam. Addinin Allah shine musulunci, tun daga kan annabi Nuh, tun daga kan annabi Adam alaihi salam har zuwa wannan al'umma. Musulunci shine addini. Don haka kalmar Islam suna ne da ake kiran tauhidi da shi, abinda yake kadaita Allah da bauta da rashin hada wani da shi cikin bauta, wannan shine al-islam, miƙa wuya da saranda ga Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka dukkan annabawan da Allah ya aiko akan wannan suke. Gashi a dai abinda annabi Nuhu alaihi salam yake cewa wa umirtu an akuna minal muslimin. Haka nan Annabi Ibrahim, id qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Annabi Ibrahim Allah ya ce ka musulunta, ka miƙa wuya, ka saduda. Ya ce aslamtu li rabbil alamin, na saduda, na miƙa wuya ga ubangijin duniya gaba ɗaya. Annabi Ismail ɗansa, rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslima. Ya Ubangiji ka sanya mu musulmi gare ka. Haka nan ƴaƴanmu su ma su zama zurriya ce musulma. Haka nan annabi Yaqub da ƴaƴansa, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Mu gaba ɗaya musulmi ne. Annabi Yusuf, rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi ad-dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Tawaffani musliman, ka karɓi raina ina musulmi, sannan ka riskar da ni da mutanen kirki. Haka nan Annabi Musa alaihi salam, ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Ya ku mutane na, har in kun yi imani da Allah to ku dogara ga Allah shi kadai in har kun kasance musulmi. Haka nan Annabi Sulaiman alaihi salam lokacin da ya aika da wasiƙar nan zuwa ga ainihin Bilqis, me yake ce mata? Allah ta'alu alayya wa tuni muslimi, ku zo mun kuna musulmi. Haka nan annabi Isa da hawariyun, qalu amanna washhad bi annana muslimun. Haka suna ne guda ɗaya da aka kira dukkan al'ummomi saboda yana nuna saranda da miƙa wuya ga Allah da kakkaɓe bauta daga dukkan wani Allah. Wannan ita ce magana mafi inganci. Akwai maganar wasu malamai da suke cewa ainihin wannan suna al-islam khususiya ce ta wannan al'umma kawai, sauran al'ummomi ba a kiransu da wannan suna. Wannan maganar ba ta da hujja, domin Alkur'ani gaba ɗaya yana nuna sabanin haka. Suyuɗi, Allah ya ji kansa da rahamarsa, ya yi risala akan wannan don ya tabbatar da khususiyar wannan al'umma ga wannan suna na al-islam. To amma sai ya yi ta bin kan waɗannan ayoyi da tawili cewa a nan ana nufin annabawa kawai, su kaɗai ne ake kiransu musulmi banda al'ummarsu, wanda kuma a ayoyin duk ba haka suke ne. Annabi Musa, ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Annabi Musa yana gaya wa mutanensa ne, ba wai annabawa yake gaya ba, yana gaya wa mutanensa ne gaba ɗaya. To kaga a ce suna ne da yake banta da annabawa kawai, wannan magana ce wacce take mai rauni. Haka wannan shine addini guda ɗaya da kowa sai ya je wa da Allah da wannan addini ne zai samu fita. To shine Allah madaukakin sarki ce fakazzabuhu.
فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
To shine Allah madaukakin sarki ya ce fakazzabuhu, sai suka karyata shi. Fanajjaynahu, sai muka tserar da shi wa man ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi, fil fulki, a cikin jirgin ruwa. Waja'alnahum khala'ifa, muka sanya waɗanda ke tare da shi masu maye ƙasa. Wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina, muka nitsar da waɗanda suka karyata da ayoyinmu. Fanzur kaifa kana aqibatul munzirin. Don haka sai kai duba ka ga ya ƙarshen al'amarin waɗanda aka yi wa gargaɗi suka fanɗare yake kasancewa. Allah ce fakazzabuhu, sai suka karyata shi. Ma'ana Annabi Nuhu alaihi salam ya musu wa'azi, ya musu wa'azi iri-iri, amma sun karyata shi. Ba wai daga wannan magana ne suka karyata shi ba, ai sai bayan da sun yayi musu dukkan maganar da zai musu, ya musu dukkan maganar da zai musu, sai suka karyata shi. Fakazzabuhu, sai suka karyata shi. Fanajjaynahu, sai muka tserar da shi. Tserarwa daga me? Allah duk bai yi bayani ba. Ta yaya aka tserar da shi Allah bai yi bayani ba a nan, domin a nan buƙatar zai kasancewa waɗannan mutane sun tsaya gaban Annabi Nuhu alaihi salam sun ce ba zai yi da'awa, shi kuma ya ce sai ya yi. Ya yi musu ƙalubale na ƙarshe, ƙarshe suka so su cutar da shi. Allah Maɗaukakin sarki kuma da ya so saukar musu da azaba, ya saukar da azaba, ya tseratar da Annabi Nuhu alaihi salam. Duk sanda ka ji an ce an tserar da wani, ko a ce wane ya kai labari, to abin gadan-gadan shi ma zai haɗa da shi. Kalmar najjainahu tana nuna cewa azabar da ta sauka mai gamawa ce da kowa. To amma sai Allah ya tseratar da Annabi Nuhu, isa Annabi Nuhu ya haye shi bata shafe shi ba, domin Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana ya azabar ta kasance. Fa fatahna as-samaa bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qadir. Kaga wani abu ne dan adam ba zai iya masa ba, zai iya kubuce masa ba. Allah ya buɗe sama kamar ka ce ƙofofi ne a sama gaba ɗaya duk aka buɗe su. Shine fatahna as-sama, muka bubbuɗe sama, bima'in munhamir, da ruwa wanda yake zuba kamar da bakin ƙwarya. Wannan sai da ka ce kamar da bakin me? Kamar da bakin, ya fi ƙarfin ƙwarya kuma. Iya abin da Bahaushe zai faɗa kenan ya nuna maka yawan ruwa. To in akwai abin da ya fi bakin ƙwarya ɗin za ka iya faɗarsa kawai ka faɗa. Bima'in munhamir. To, wa fajjarna al-arda uyuna. Galibin ruwa ya sauko ƙasa, ƙasa kuma tsotsa take ko? Saboda ko da gidanka ne ake ruwa, kaga ruwa yana cika ma gida, kana sa ran cewa zai ruwa tsotse, zai tsotse ko? To sai Allah ya nuna wannan ruwan ba fa irin wanda ka sani ba ne. Don haka ita ma ƙasar kawai sai idanuwan ruwa kawai suka shiga bulbula. Wa fajjarna al-arda uyuna, kalmar fajjara wato kamar a fasa ƙasar kawai kaga ruwa yana tsili. To kaga wannan akwai dan adam ina zai je to? Hakanan sai ce ko yawa ruwan hanya ko ya dinga gudu. To ita ma ƙasar ruwan take fito da shi. Shi yasa Allah ta faltaqa al-ma'u ala amrin qad qadir. To a irin wannan yanayi ai kaga sai yadda Allah. Shi yasa lokacin da dan Annabi Nuhu din ya ce cewa, abin nan lokacin da yake cewa sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Mai Annabi Nuhu ya ce masa? La asima al-yawma min amrillah illa man rahim. Shi ya yi tsammani in ya hau kan dutse to iya na saman ne, in ya sauka ƙasa zai kware shi sai ya sauko. Bai san cewa wannan sojan da Ubangiji ya ajiye ya saukar da shi ba ya fi ƙarfin dutse ya kare ka daga wannan soja. Shine wannan ruwan, wannan jundullahi din shine wannan ruwan. Sai la asima al-yawma min amrillah illa man rahim wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. To shine kaga a nan akwai buƙatar a ce Ubangiji ya shiga wajen tserar da wanda yake so tserar. Shi yasa Allah ce fana jaynahu. Akwai kalmar anja, akwai kalmar najja.
Galibi a larabci duk sanda kalma ta zo aka yi ta'adiyar ta da tad'i, ba da hamza ba, ba a ce fa'an jainahu ba, aka ce fanajjainahu. Kalmar najjaina tana nuna akwai mu'alaja, wato abu ne wanda sai da kikikaka, ba abu ne cikin sauƙi ba, wato mu'alajar an yi ta bayan yin ta bayan wannan bayan abin nan. Fanajjaina wa man ma'ahu fil fulki, muka tseratar da shi a cikin jirgin ruwa, shi da waɗanda suke tare da shi. Waja'alnahum khala'ifa, muka sanya su ne za su maye ƙasa, su za su maye gurbi bayan halakar waɗanda suke duniya gaba ɗaya. Kamar yadda Allah ya ce waja'alna zurriyatahu humul baqi, muka sanya zurriyar annabi Nuhu alaihi salam su suka yi saura, sauran da Ubangiji ya halaka su. Wannan aya tana nuna cewa ruwan ya gama ko ina da ina, duk da cewa akwai tatsuniyar mutanen China sun ce dufa da bai je wajen su ba, su da aka yi dufa da bai je China ba. Saboda haka kaga su mutanen China kenan tun na asali ne ba su samu ainihin yankewa ba. To amma Allah cewa mutanen annabi Nuhu alaihi salam su suka yi saura, faj'alna zurriyatahumul baqi. Saboda haka har ku mutanen China ruwa ya cinye. Wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina, muka nutsar da waɗanda suka karyata ayoyin. Fanzur kaifa kana aqibatul munzirin. Anan muminai Allah ya yi musu abubuwa guda biyu. Mutanen annabi Nuhu alaihi salam Allah ya yi musu abubuwa guda biyu. Abu na farko ya tsirar da su, fanajjaynahu. Abu na biyu waja'alnahum khala'if. Domin abin da kalmar khalifa take nunawa, ka maye gurbin wani, ka ci gaba da raya abin da da yake, shine khalifa. Cewa na khalifan wani, ma'ana ya maye gurbinsa, ya ci gaba da tafiya akan doron abin da yake na raya abubuwa na amfanin duniya. Saboda haka suka ci gaba da raya ƙasa. Wannan shi yake nuna maka cewa har kullun ɗan adam a doron ƙasa rayuwarsa tana raya ƙasa ne, ba tsaye take guri guda ba. Shi yasa tun daga wancan lokaci har zuwa yanzu kullun kage-kage na raya rayuwar duniya karuwa suke yi, ba tsayawa suke yi ba. Abinda ka sani ka san shi babu shi a jiya, ko a jiya ba baka tunanin shi, ko da wani zai faɗa ma zaka ci hauka ne, ba zai yiwu ba. Yanzu ya zama waƙi. Yaron da za a haifa yanzu shi zai tashi ma ya ga abun ne kawai, ba ya da ma tunanin wai abun ba zai yiwu ba, shi ya tashi ma ya ga abun. Duk da cewa mu Najeriya ƙasar mu ana mayar da mu baya, domin mu gaba ɗaya a can muke rayuwa, a can gefe. Duk duniya ta yi gaba, mu muna danna ribas, mu ribas muke dannawa. Saboda haka abubuwan da duk tuntuni an wuce su, mu wai su muke fafutuka. Wai kana fafutukar a kawo maka, a baka wutar lantarki, a saman maka da ruwan famfo. A an wuce wannan, ake magana wutar lantarki. To amma da yake ɗan Najeriya Allah ya jarrabe shi, sai dai kuma Allah Maɗaukakin sarki muke ta fata samun mana da mafita. Ƙarfi da yaji an mai da mu ƙauyawa. Ƙauyawa, domin wannan rayuwa a yanzu ita ce ta ƙauyanci. A zo ana cewa zan muku wutar lantarki, kuna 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 ihu. An wuce wannan, waye yanzu ke zan muku wutar lantarki kuma? To amma mu yanzu ake gaya mana. Da fa an har an fara wuce wannan fa. Lokacin jamhuriya ta biyu, na tunawa wasu 'yan siyasa har abin da suke yi wa mutane cewa suke za mu muku famfon fura. Ma'ana an wuce na ruwa. Amma yanzu sai ka ji ana cewa ai wannan ciyaman mutumin kirki ne, ya gina rijiyar burtsatse, ya gina rijiyar burtsatse. Wannan fa shine yanzu mai kiyasan. Kaga har gwamnatin tarayya wai gina rijiyoyin burtsatse ita ba take. To rayuwar dan adam a doron ƙasa so ake kullum ya ta raya ta, ba ya ta kashe ta ba. Shi yasa Allah ce faja'alnahum khala'if, sai muka sanya su masu raya ƙasa, masu maye gurbin waɗancan kuma suka ci gaba da raya ƙasa. Haka wannan baiwa biyu Allah ya musu, ya tserar da su kuma ya sanya musu masu kishin ƙasarsu, suka ci gaba da raya ƙasarsu. Su kuma waɗancan Allah Maɗaukakin sarki cewa aghraqna allazina kazzabu bi ayati. Anan sai Ubangiji ya kawo al-ismul mawsul, ya ce allazina kazzabu, bai ce wa aghraqnahum ba.
Na'am.
Wa aghraqna allazina kazzabu, domin ya nuna maka cewa wannan shine dalilin da yasa aka halaka su. Ƙaryatawar da suka yi ita ce ta jawo musu wannan halaka din. Don haka duk waɗanda za su ƙaryata ayoyin Allah ko su faɗa da addinin Allah, ƙarshe dai irin wannan abin na iya faruwa gare su. Fanzur kaifa kana aqibatul munzirin, don haka kayi duba yaya ƙarshen al'amarin waɗanda aka yi wa gargaɗi suka yi tawaye yake kasancewa. Kalmar fanzur, annazar a lagar larabci ka duba abu, ka dube shi ko dai da idanuwanka ko da idan basira. Galibi gaya ta yaƙini da mutum yake samu cikin ilimi shine idan ya ga abu da idansa. Ko duk sanda za a baka abu labari ba daidai yake da kamar ka gani ba, kamar yadda ake cewa gani ya kori ji. To idan aka ce ga abu yana faruwa, ka zo ka gan shi da idanka, kai ne mai labartawa. Gwargwadon yadda kake da imani da abin, kake karɓaɓɓe a gurin mutane, gwargwadon yadda za su karɓi labarinka. Idan kai karɓaɓɓe ne, mun an san ka mutum ne mai gaskiya, ba ka da ƴan ƙananan maganganu, to in ka faɗa sai a yarda. Kuma gwargwadon yadda mutane suka san ka, don gaskiyar ka, duk gaskiyar ka in mutane ba su san ka ba sai sun ɗan yi shakka, sai daga baya in sun gano ka cewa kai mutumin ƙwarai ne, sai kuma su yarda da abin da kake faɗa. To kasancewar wannan wahayi ne daga Allah ne, Ubangiji shi ke ba da labarin. Don haka abin da yake labarta mana gashi ya zama labari, ba wakana yake yi yanzu muna gani ba, amma Ubangiji sai ya amfani da kalmar fanzur domin daidai yake da kana ganin abin da idanka, saboda gaskiyar labarin. An gane ko? Saboda kasancewar labari ne ya kai matuƙa wajen tabbata da gaskiya, sai ka hararo shi kamar ma gashi nan kai kana gani, kaga ma sanda suke ta dulmiyewa a cikin ruwa, kaga ma sanda saman ta tsage biyu ruwa ya ta zubowa, kaga sanda ƙasa ta fashe ruwa ya ta dinga tsiri, duk ka kawo wannan abin. Saboda haka wannan khitab ne, magana ce Ubangiji yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bi darajatul ula, yake yi wa kuma al'ummarsa, ga dukkan wanda Allah ya bashi dama yayi nazari to ya tsaya ya dubi wannan. Shi yasa Allah da ya tashi ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, bai ce alam ta'lam ba, alam tara. Duk da cewa lokacin da ake saukar da wannan aya an riga an yi hadisa ta wuce gaba ɗaya, amma sai aka yi amfani da kalmar alam tara, wajen malaman nahu suke cewa ar-ru'ya al-ilmiyya. To kamar kana gani gashi nan yana faruwa saboda jin gaskiyar maganar ba haka take, babu shakka a ciki. Fanzur, ka tsaya ka yi nazari, ka yi tunani, yaya ƙarshen al'amarin waɗanda aka yi wa gargaɗi yake kasancewa, waɗanda aka yi wa gargaɗi amma suka yi tawaye suka ce ba za su bi wannan gargaɗin ba. Ya tabbata a cikin Sahih Ibn Hibban daga Abu Umama al-Bahili radiyallahu ta'ala anhu, yace wani mutum ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallama, anabiyyun kana adama, anabiyyun kana Adam? Qala na'am mukallam. Qala fa kam bainahu wa bain Nuh? Qala 10 qurun. Ce annabi Adam, wani mutum ya tambayi annabi, ce annabi Adam annabi ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce annabi ne mukallam, annabi ne amma wanda Allah ya magana da shi, kamar yadda Allah ce wa kallama Allah Musa taklima, kaga daraja ce. To annabi Adam shi ma an yi masa, an yi magana da shi.
Na'am.
Sauraka shi annabi ne, ba manzo bane, annabi ne. A sai wannan mutum ya sake tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam, me tsakanin tazarar da ke tsakanin annabi Nuhu da annabi Adam? Sai ya ce da shi ashratu qurun, qarni 10. Karni alladhi yatabadar ila dhihn, idan aka ce karni ana nufin shekara 100. Haka nan ana nufin karni har ila yau ana nufin tsare ku na al'umma, wannan su tafi wasu su zo na bayan su, wannan su tafi wasu su zo na bayan su, su ma ana kiran wa kam ahlakna min al-quruni min ba'di nuh. Min al-quruni ana nufin al'ummomi, kamar an yi al'umma ɗaya bayan ɗaya har 10 kafin a zo kan al'ummar annabi Nuh alaihi salam. Saboda shine farkon manzo, kuma dukkan waɗannan ashratu qurun din sun kasance akan Islam ne, ba a samu shirka ba a lokacin. Kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, Abdullahi dan Abbas yana cewa kana baina Adam wa Nuh ashratu qurun kulluhum ala al-islam. Tsakanin annabi Adam da Nuh akwai karni 10, dukkanin su kuma akan musulunci suke. Ya tabbata ainihin a cikin Sahih Bukhari cewa annabi Nuhu shine awwalur rusul, shine farkon manzanni. Hadithu shafa'a, Dogon hadisin nan da yake labarta mana ceto da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam zai yi ranar gobe kiyama. Hadisin Abu Huraira, lokacin da al'umma za ta tafi gurin Annabi Adam, fa yaquluna ya Adam anta abul bashar khalaqaka Allahu bi yadihi wa nafakha fika min ruhihi wa amara al mala'ikata fasajadu lak wa askanaka al janna ala tashfa'u lana ila rabbina ala tara ma nahnu fihi wa ma balagna. Mutane su ɗunguma bayan sun ga rana ga ta Allah ya matso da ita daidai kawo kansu, ƙwaƙwalwarsu na zaɓaɓɓaka, suna neman a yi hisabi, ɗan wuta ya tafi wuta, ɗan aljanna ya tafi aljanna, su su huta, suna ga anan hutu yake. Su je gun Adamu alaihi salam su ce anta abul bashar, kai ne uban mutane duka. Duk da cewa an yanzu an samu wanda ya fito ya ce Adam ba shine uban mutane ba. To shi ga sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam gaya mana al'umma ce anta abul bashar, kai ne uban mutane gaba ɗaya. Allah ya halicce ka da hannunsa, ya busa maka ruhinsa, ya umarci mala'iku su yi maka sujjada, ya sanya ka gidan aljanna. Ba za ka cece mu zuwa wajen Ubangiji ba? Baka ga irin halin da muke ciki ba, baka ga irin yadda muka kai ba. Fa yaqulu rabbi qad ghadiba ghadaban shadidan lam yaghdab qablahu mithla wa la yaghdab ba'dahu mithla. Ubangiji na a yau yayi fushi, fushi mai tsanani, fushin da bai taɓa yin irinsa a baya ba, kuma nan gaba ba zai taɓa irinsa ba. Ce wani hani an shajara fa asaitu, ya hana ni in ci bishiya, na saba masa na ci. Nafsi nafsi, ni ma ta kaina ta kaina. Izhabu ila ghairi, ku tafi gurin wani ba ni ba. Izhabu ila Nuh, ku tafi gurin Nuh alaihi salam. To shine za su garzayo gurin Annabi Nuh, fa ya'tuna Nuhan fa yaquluna ya Nuh anta awwalur rusuli ila ahli al-ard wa sammaka Allahu 'abdan shakura ala tara ma nahnu fihi ala tara ila ma balagna fashfa' lana ila rabbik ala tashfa' lana ila rabbika azza wa jalla. Su je gurin Annabi Nuhu alaihi salam, sai ya annabi ya Nuhu, kai ne farkon manzo da Allah ya turo a doron ƙasa. Kaga wannan hadisi shi yake nuna awwalur rusul shine Nuhu. Akwai annaba da suka gabaci Annabi Idris, ya gabaci Annabi Nuhu alaihi salam, amma annabi ne ba manzo bane. Farkon manzo shine Annabi Nuhu alaihi salam. Ci anta awwalur rusul ila ahli al-ard, kai ne farkon manzanni a wannan wanda Allah ya tura doron ƙasa. Ci wasan maka Allahu abdan shakura, kuma Ubangiji ya kirawo ka abdan shakuran, bawa mai godiya. Baka ga irin halin da muke ciki ba, ba za ka cece mu wajen Ubangiji ba. Sai Annabi Nuhu ya ce rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban shadidan lam yaghdab mithlahu wala yaghdab qablahu mithlahu, nafsi nafsi. Ce Ubangiji a yau yayi fushi, fushin da bai taɓa yin irinsa ba a da, kuma ba zai yi irinsa nan gaba ba. Ce ni ma ta kaina nake, ku tafi gurin wani, ku tafi gurin Annabi Ibrahim. To haka dai har zuwa ƙarshen hadisin. Ashahid a wannan hadisi, Annabi Nuhu alaihi salam shine awwalur rusul, shine farkon manzo da Allah ya turo a doron ƙasa. Shi yasa Ubangiji ya fara ba mu labarin kissarsa. Annabawan duk da suka gabace shi annabawa ne, amma ba manzanni ba ne, kuma duk akan tauhidi ake. Ba a fara gwagwarmaya ba tsakanin tauhidi da kishiyarsa shirka sai lokacin Annabi Nuhu alaihi salam. Allah madaukakin sarki ya mana jagora, ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi.